Kafin zuwansa kuma da mu gayyaci Alaramma Najib Usman daga ƙaramar hukumar Warji ya zo ya karanta mana wasu daga cikin Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki, mahallicin kowa da komai, wanda ya halicce mu kuma ya ba mu aron rayuwa ta zo daidai wannan rana ta Litinin. Mun haɗu a wannan gari na unguwar Ganji a Local Government ta Gwaram, jihar Jigawa, Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mai tarihin kafawar a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda take da hedikwata a Jos. Muna roƙon Allah ya ji malam, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya sanya aljanna Firdaus ya mako masa. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya sanya aljanna Firdaus ya mako masa. Sauran malamai da suka yi aiki don ci gaban addinin Musulunci, suka karantar kuma suka koma zuwa ga Allah, muna musu addu'a tare da iyayenmu da malumanmu da kakanninmu da surukanmu. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sanya aljanna Firdaus ya makomarsu. Jagoran wannan ƙungiya a mataki na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wanda suke dafa masa a mataki na ƙasa, jihar mu ta Bauchi a Sheikh Salu Suleiman Ningi, jihar Jigawa a Sheikh Ilyas Ibrahim Maigatari, jihar Kano a Sheikh Muhammad Sani Fage, a Sani Bichi, Sani Sharif Bichi, da dukan wanda suke dafa musu, Allah ya musu jagora. Shugaban wato wannan kwamiti, Ustaz Abubakar Muhammad Musa, shugaban Masar malamai ta karamar hukumar Ningi, muna addu'a Allah ya ƙara malam lafiya. Kuma muna cikin wannan karatu sai Allah ya mana kyauta da zuwan mataimakin shugaban Masar malamai ta jihar Bauchi na biyu, a Sheikh Aliyu Ibrahim Shafi'i, Doktor. Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya wa malam jagora. To alhamdulillahi, malamai sun gabatar da wa'azi. Kuma.
Kuma wannan shine wa'azi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Idan kana nesa ka matso kusa, wanda yake kusa ya sake saurarawa da kyau. Malamai suna nan insha Allah za su zo su yi wa'azi. Kuma wannan shine wa'azin Izala. Idan an ce ma Izala, Izala, wanda bai taba jin wa'azin Izala ba to gashi. Kuma duk gunda Izala ta je, jama'a, ba ma ɓoye kanmu. Malamanmu sun karantar da mu, duk gunda muka je mukan faɗi mu suwaye, don kar a zo a ma angulu da kan zabuwa, wani ya zo ya ce shi Izala ce kuma ba izalar bace. Kuma duk abin da malamanmu suke faɗa na karantarwa, ana karantarwa ne da Alƙur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa ga fasara ta magabata na ƙwarai. Duk abin da aka gaya ma, ba mu da wani littafi da ya wuce Alƙur'ani, ba mu da wani littafi namu na daban wanda za a ce da wannan littafin ake karantarwa, ko ma har ana tsoron kar a fito da littafin mutane su ga abin da yake ciki. Ba mu da wannan littafin. Littafin mu Qur'ani ne, sai hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kake karantawa a gidanka, da irinsa malaman mu suke wa'azi, suke kafa hujjoji da littattafai na fiqihu wanda suke bayanin makamar ibada. Wannan wa'azi da ake yi, wallahi jama'a, malamanmu suna wa'azi ba don ba su da aikin yi ba ne, ba don ba su da aikin yi ba ne. Ai ka ji da na ce mataimakin shugaban majalisar, kai ka san ba ɗan zaman banza ba ne.